Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Fansar Ƙauna, wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwa muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda shiru ya sannan ya ce, "Okay, well done." Sannan ya kashe wayar ya kalle su fuskarsa a ɗaure. Yaya Hamisu ya ce, "Yaya, ka saka mu a duhu." Shi kuwa Mr. Dawud ya wani zukuɗi da shi kamar gunki yana kallon mutane. Gyara zama ya kwashe duk abin da yake faruwa ya sanar da su. Hankalin kowa ya tashi. Jikin Mr. Dawud har ɓari yake yi kar-kar saboda tsananin ɓacin rai. Ya tashi zai shiga cikin gidan, Yaya Hamisu ya riƙo shi ya ce, "Tsaya Dauda, kar ka je ka yi aikin rashin hankali ka sake shi Hamisu." Alhaji Mahmud ya buga masa tsawa ya kuwa sake shi da sauri ya ci gaba da cewa, "Ka fito min da matarka nan, idan ba haka ba har cikin gidanka hukuma za ta keta maka alfarma ta shiga. Na faɗa maka." Bai ma amsa ba ya cikin gidan kusan ƙarfe 9:30 da minti 5 yana ƙwala mata kira kamar mahaukaci. "Amma, Amma, Amma!" Ba ita kaɗai ba ma har su Mamma sai da suka fito a tsorace saboda yadda kiran ya nuna ba na hayyaci ba ne. Jikinta na rawa a tunaninta asirinta ya tonu. Fitar Ruƙayya ne ya fusata shi haka, sai dai ga miliyoyin mamakinta da su Mamma 'yan kallo, sai gani suka yi ya kai mata wawan marin da sai da haɓo ya ɓalle mata. Ya fara kai mata naushi da duka yana ihu yana cewa, "Me kika wa ɗana? Me kika sa a yi wa ɗana?" Mamma da Hajiya Larai ne suka yi ƙoƙarin shiga tsakani, yayin da Hajiya Larai take cewa, "Me ke faruwa ne haka Alhaji da girmanka?" Ya ma mance da surukarsa ce, haka ya sake fusgo Amma da take ƙoƙarin gudu. Yana tattaka ta yana cewa, "Allah ya isa tsakanina da ku, kun cuce ni, kun raba ni da farin cikina. Ba zan taɓa yafe muku ba." Sai kawai ya rushe da kuka. Duk inda tashin hankali yake su Mamma sun shige shi. Ta san mijinta ba mai duka ba ne, amma yau har da dukan Amma a gaban 'ya'yansa, ba ma a ɗaki ba. Da ƙarfi ta je ta riƙe shi tana shirin yin kukan ita ma ta ce, "Haba Alhaji, ya za ka dake ta a gaban yaranka, me ta maka? Ka bar mu ji da abin da ya dame mu mana." Yana kuka ya ce, "Me ya dame ki Halima? Me ya dame ki? Ba dai mutuwar Najib ba? To ga wacce ta kashe shi da hannunta a mutuwar Najib." Ya ƙara rushewa da kuka tamkar mace ya zauna rigijib a kan kujera. Salati su Mamma suka rafka yayin da Safna ta rungume Bilal da Lubna ta rushe da wani marayan kuka. Su ma sai suka fara yi. Hajiya Larai ta ce, "Me ka ce Alhaji?" Yana nuna Amma da ko kuka babu sai wuri-wuri da ta yi da idanu. "Ga ta nan Hajiya, ita ta yi ƙulle-ƙullen mutuwar ɗana. Yaro mai biyayya kika raba ni da Najib. Kika raba ni da Najib. Allah ya ɗaukar, Allah ya ɗaukar min fansa. Ban yafe ba." Ya ci gaba da kukan shi yayin da numfashinsa yake yin wani iri. Mamma kuwa zamewa ta yi kawai a gurin tana kallon idanun Amma. Ta rasa me za ta ce sai can ta ce, "Amma me na miki kika min haka me?" Rushewa ta yi da kuka yayin da folis mata biyu da namiji guda ɗaya suka shigo. Suka cakumi Amma tare da ɗana mata ankwa suka yi waje da ita. Aka bar su Mamma da koke-koke. Har motar folis ɗin Mr. Dawud ya bi amma yana ja mata ya bi Amma yana ja mata Allah ya isa tare da cewa, "Saki uku, saki uku na miki ris." Kamar ya zauce sai numfarfashi yake yi sai da ‘yan uwanshi suka kama shi suka mayar da shi gida. Wannan abin da ya faru shi ya jinkirta tafiyar su Safna sai da aka ɗauki kwana 3 da rufe su Amma kafin suka bar Gombe da amincewar Mr. Dawud zuwa birnin Kaduna. Yau kwanaki 14 da zuwan su jejin Hizna, kuma a yau ɗin aka warware wa Munirat ɗaurin ƙafarta. Tsawon kwanaki Hizna ce take kula da ita sosai. Amma ta ƙi ta sakar mata fuska balle ta samu damar tambayar ta Najib, don ta fahimci tana son yin hakan. Rashin ganin fuska ne. Riƙe mata hannu ta tare da umartar ta ta tashi tsaye bayan ta fesa mata wani abu a ƙafar. Kamar da wasa ta fara tashi sai ganin ta tayi a kan ƙafafunta. Baki buɗe take kallon Hizna ta ce, "Mother, ya isa mu fita." Hizna ta katse ta tare da fara tafiya, Munirat tana bin ta a hankali kamar mai koyon tafiya. Tana rarraba idanunta. Fuskar ta ɗauke da farin ciki.
Sakinta Hizna ta yi ta bar ta ta tsaya ita kaɗai, ta sunkuyar da kanta ta kalli ƙafafunta. Sannan ta ɗago tana dariya ta ce, "Mother, ni ce?" Bata amsa mata ba, ta sunkuya ta buɗe wata batta ta lakato wani abu kitse-kitse. Ta fara shafa mata a saman ƙafar da sangalalinta. Sai da ta tafe su tas sannan ta taso ta kalle ta tsawon minti 1 ta ce, "Za ki iya tsalle?" Da mamaki ta waro idanu za ta yi magana ta ɗaga hannu ta ce, "Jump." Kamar ba za ta yi ba don gani take yi za ta ƙara karyewa, amma sai ta rintse idanunta. Ta daure ta yi tsalle a hankali. Maimakon ta ji ciwo sai ma ta ƙara jin ƙarfi a ƙafar. Zagaye ta Hizna ta fara yi tana cewa, "Jump, jump, jump." Sai da ta haɗa zufa sannan ta ce, "Dakata." Cak ta tsaya tana sharce zufar goshinta don yadda ta jiƙe cikin ƙanƙanin lokaci sai ka ce ta watsa ruwa ne. Hannunta Hizna ta riƙe suka wuce ƙasan wata bishiya ta zaunar da ita, ita ma ta zauna a gabanta. Ta ce, "Ƙafarki ta koma yadda take cikin taimakon Allah." Hizna ta san magunguna, hakan ba abin mamaki ba ne. Cikin farin ciki tana dariya ta taɓa ƙafarta ta ce, "Thank you, mother. Allah shi ya fi cancanta da godiya." Alhamdulillah ta ce tana murmushi, sai kuma ta katse murmushin ta ƙurawa wata bishiya idanu ta yi shiru tsawon lokaci. Hannun Hizna ta ji a cikin nata ta dawo da kallon ta kanta suka kalli juna. Sannan Hizna ta miƙe tsaye ta ce, "Tashi mu zaga kewayen nan a kan ƙafafunki." Ba musu ta tashi suka fara tafiya tana ta waige-waige da dube-dube. One month later, yana zaune a kusa da injiniya ya yi shiru yana sauraron sa. Na yi magana da ‘'yan uwanka duk sun koma bakin aiki, amma kai har yanzu ka ƙi. Abbas, wai in tambaye ka, Munirat za ta dawo ne don ba ka fita aiki ba ko kuwa yaya ne? Tamkar ba da shi yake ba, bai ce komai ba, bai kuma motsa da nufin cewa komai ɗin ba. Mami da take kallon Abbas ɗin ta ce, ta ɗan goge ƙwallar gefen idonta yayin da injiniya ya ci gaba da cewa, "To shi kenan, Allah ya kyauta. Ka shirya gobe zan aike ka Kaduna gidan Alhaji Hudu mai gwal." Sai a lokacin ya motsa bakinsa ya ce, "Okay, Dad." Tashi tsaye zai tafi, Mami ta ce, "Ka kira ammanka ka gaishe ta don ta yi ta kira tana ta tambayar ka. Ko ma dai za ka biya ta Zaria ne idan ka je Kaduna?" Kai a'a, a jirgi fa zan wuce Kedin. Ya ba ta amsa tare da ɗan juyowa yana kallon ta. Banda abinka ina Kaduna ina Zaria, ai duk ɗaya ko? Cewar injiniya, Mami ta ce, "Gane min hanya. Yaran nan fa ba sa son zumunci, na ga alama sai an musu da gaske. Ina ga wataran Maiduguri za ka tura su dukkaninsu, don na tabbata Safwan da Abbas ba kowa ya san su a dangi ba. Dama daga marigayiya sai Sufiyanu. Ai kuwa dai kin ga kin kawo shawara, zan shirya tafiyar kwanan nan duk da ba su daɗe da komawa ba. Da kuwa ka kyauta, Mami ta amsa. Abbas da yake sauraron su shafa kansa ya yi, ɗan yi tsaki kaɗan ya ce, "Ba ƙin zumunci ba ne ba fa Mami. Yanzun ni da zan tafi a jirgi da wane motar zan je Zaria? Ka fi ƙarfin hawa motar haya kuma ko?" What? Ya ce sannan ya ci gaba da cewa, "Haba Mami, motar haya? Kai haba. Ka ci gidanku Abbas, ka ga yaro da sanabe? To da me ka fi masu hawa motar hayar?" Mami katse shi ta da cewa, "Ya ishe ni. Idan ya so ka yi fiffike ka je Zaria, amma ya zama dole ka je ka gaishe da Ammi." Bai sake cewa komai ba ya bar gurin yana tunanin yadda za a iya zama a motar haya bayan yana ganin yadda ake maƙuruwa cunkus wai ɗakin tsumma. Wayyo mu talakawa. Tsaye suke a bakin bukkar suna magana da yaranta Zaitin da ƙannensa. Sun ɗau tsawon lokaci sannan suka jinjina wa Hizna suka bar gurin. Shiga cikin ɗakin ta ta same ta ta haɗe kai da gwiwa tana shishsheƙar kuka. Ta wata ɓulɓul da ita ta canza saboda fruit ɗin da take ci waɗanda bata san su ba, bata ma taɓa ganin su ba a rayuwarta. Sanye take da kaya irin na jikin Hizna yayin da kanta ya kasance a ƙumbushe guri gida huɗu, an mata kwalliyar bead irin na Hizna tare da saka mata gashin ɗawisu ƙarami mai kyau da walwalin launin blue a saman kanta daga gefen ɗamararta. Hannayenta an zuba mata abubuwan hannu irin na dogaye Irin na ɗiyoyin masarauta. Haka ƙafafunta ta yi kyau matuƙa a cikin shiga irin ta masarautar Hizina. Tamkar Najib ya sace ta ya adana ta a zuciyarsa, amma babu damuwa. Dafa ta Hizina ta ɗago kanta da sauri tana kallon ta a marairaice. Ƙura mata idanu ta yi. Ta san matsalarta amma ta share ta ta ce, za ki shiga masarautar Hizina a yau. Za ki bi dokokin masarautar har zuwa ranar da za ki bar ta. Ba za ki yi magana wa kowa a cikin masarautar ba sai kin samu izini daga gurina. Haka nan ba za ki yi mu'amala da kowa a masarautar ba har sai wanda na yardar miki. Saɓawa hakan tamkar salwantar da rayuwarki ce, domin kuwa daga lokacin da ya bayyana cewa ke musulma ce a masarautar, za ki fara fuskantar farmaki masu munin gaske daga matsafa, kafirai da kuma munafukan masarautar. Yawan jefe-jefen tsafi da ake yi wa musulmai a masarautata shi yake kawo ni wannan jejin domin harhaɗa musu magunguna da gargajiyar mahaifina da na gado da kuma kariya mai ƙarfi wa masarautar. Wa masarautata, kasancewar muna fuskantar barazana daga azzaluman sarakuna tun bayan da ya bayyana cewa ni na fice daga cikinsu na karɓi addinin gaskiya. Ina fata kin gane dukkan abin da nake faɗa. Hannayenta ta ɗaga sama duka ta fashe da kuka ta ce, "Please mother, ba wannan ne damuwata ba. Ina da damuwar da ta fi shi." Sosai Hizina ta tsaya kallonta, yau dai ta ga murmushi a fuskar sarauniya Hizina. Bayan kwashe tsawon wata da kwanaki ba tare da tana ganin ko da sakin fuska ne daga gare ta ba. Hannu ta sanya ta ɗago ta ta rungume ta a jikinta tana bubbuga mata baya yayin da take ci gaba da kukanta. Bacci ta fara ji mai ƙarfi yana fusgarta, bata ƙara sanin inda take ba sai da ta ji hayaniyar mutane da kaɗe-kaɗe da bushe-bushe cikin nannauyin baccin da ta yi na tsawon lokacin da bata san shi ba. A zabure ta tashi tana rarraba idanu ganinta cikin ɗakin da bata taɓa ganin ɗaki irin shi ba. Gado ne guda ɗaya ɗal a tsakiya ɗaki mai ɗauke da jar shimfiɗa da matasai masu taushi. Su ma jajaye. Jikin ɗakin kuma an kewaye shi da fararen curtains masu sharara. Ana iya kallon wasu abubuwan da suke faruwa a waje. Kasancewar ɗakin an gina shi ne ƙarfe mai manyan huji na kwalliya saboda cikar sarauta. Amma na waje kuma ba zai hango na ciki ba saboda tsaro irin na Hizina. Mur a masarautarta, ma'ana sarauniya kenan mai iko da izza. Saukowa ta yi daga gadon ta ji ƙafafunta kan lallausar shimfiɗar ƙasa. Da sauri ta kalli ƙasan ta ga shimfiɗaɗɗen jan rug mai zanen farar fulawa a tsakiyar rug ɗin. A hankali ta fara takawa tana nufar jikin fararen curtains ɗin tana ƙara rarraba idanu. Ta fahimci komai na gurin yana da nau'in ja ne da fari. Kala mai ɗaukar hankalin mai kallo, amma bai ɗauki na Munirat ba. Janye curtains ta yi ta kalli waje ta jikin manyan ramukan jikin ginin ƙarfe. Mutane ta hango, ta ga kowa cikin shigar da take nuna ta musamman ce yayin da suke gudanar da shagali iri-iri tamkar kwanakin bayan ranar sallah a ƙasar Hausa. Sai ihu suke da dariya, masu busa na yi, masu kiɗa na yi. Kowa ka gani cikin farin ciki yake. Ko mene ne dalili oho. Ji ta yi duk ta tsani mutanen, maimakon ta yi farin ciki irin nasu sai ma baƙin ciki da ya taso mata. Ta rushe da matsanancin kuka tare da sakin labulen, amma ta riƙe shi a hannunta gam ta jingina bayanta. Ƙarshe ma zamewa ta yi ta zauna a ƙasa tana cewa, "Na gaji, na gaji, na gaji mother." Ji ta yi an buɗe ƙofar ɗakin da tun da ta farka bata lura ta ina yake ba. Da sauri ta kalli inda ta ji buɗewar ƙofar. Sukaina? Da sauri ta ƙaraso gurin. Babanta da yake ta sababi kan kiran da ya yi mata tuntuni bata zo ba. A ƙasa ta durƙushe ta ce cikin yanayin ba da dariya, "Na'am Abba, sorry. ‘Yar Fulanin can nake jira take ta wahalar da ni. Allah ya huci zuciyarka yallaɓai." Duk haushin da ya ji sai da ya yi dariya ya mata daƙuwa, ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Abba na, wato kin maida ni kakanki ko Sukaina? Wallahi wane ni Abba? Baza umarni kawai ka gani yanzun zan cika yanzun kuwa." Hajiya Larai ma sai da ta yi dariya ta ce, "Allah ya ƙara miki shiriya autata.
Amin, ita da abbanta suka ce suna dariya, sannan ya ce ki yi sauri ki je airport ɗin nan. Yanzun nan Sukaina. Yaron nan ba zai wuce 30 minutes ba zai iso. Tafiyar fa ba mai nisa ba ce, yanzun dad ɗinsa ya ce min jirgin su ya taso yanzu. To Abba, yanzun zan fita. Hajiya, to ki yi magana wa wannan yarinyar taki. Tana ta ɓata min lokaci da halinsu na mutanen riga. Ungo naki. Abin cin fuska ne kuma. Dariya suka yi dukkaninsu. Alhaji Hudu ya tashi yana cewa za ku makarar da ni. Don Allah Hajiya, a kyautata wa yaron nan kamar yadda na san ki da tarbar baƙo. Wannan yaron na musamman ne. Ɗan babban gida ne. Babban kuɗi dai. Wayyo talaka. To shikenan Alhaji, insha Allahu ba za ka ji kunya ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da.